Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Nusaiba Muhammad, wacce aka fi sani da Raliya Alawiya a cikin shirin Matar Waye. Ina mai farin cikin sanar da ku gagarumin ofis ɗinmu wanda yake Kano a Sharaɗa Phase 1 kan titin Kwanan Freedom, inda nake tallata muku wannan ofis ɗin namu domin ku kawo tallullukan ku daga ko'ina kuke a faɗin duniya. Ku ɗauki wannan namban wayan domin kawo mana talla don mu saka muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Matar Waye TV ko kuma a cikin shirinmu na Matar Waye. Ku kasance tare da mu masoya, mai talla shi ke riba.
Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili inda muke karanto muku littafin nan 'ya'yanmu, wallafar Kabiru Yusuf Fage, wato Anka. Idan ana biye da mu, kun ji dai irin abubuwan da suke faruwa na rigingimu da badakaloli kala-kala, na tausayawa da jajantawa, har ma da murna ta wani ɓangaren. A wani ɓangaren kuma abubuwan takaici ne, ganin halin da al'ummarmu suke shiga. To za mu ɗora daga inda muka tsaya, ku ba mu aron kunnenku. Kamar da wasa aka ɗauke Sadi aka raba shi da ‘'yan uwarsa Laure. Suna ji suna gani, sun sha kuka sun ƙoshi, babu yadda za su yi face fatan da Laure take yi shine Allah ya sa ƙaninta ya faɗa hannu na gari. Allah ya jinkirta karɓa addu'ar Laure don kwa Sadi bai faɗa hannu na garin ba. Hannun Hajiya Mala ya shiga, wata 'yar ƙabilar Kanuri fitacciya wajen safarar mutane, kuma yara da manya zuwa ƙasashen Turai da Asiya don neman kuɗi. Takan fitar da yara ƙanana ko manya maza zuwa ƙasar Saudiya da sauran ƙasashen Larabawa don yin bara ko aikin wahala bisa yarjejeniyar biyan ta kuɗin da ta kashe musu. Takan ci riba ninki ba ninki. Tana fitar da yara 'yan mata masu shekaru 13 zuwa 18 ƙasashe irin su Italiya da Jamus da sauransu. Su sa su a karuwanci don su neman mata kuɗi. Tana yin harkokin nata bisa yarjejeniya ga mutanen da suka yarda ta fitar da su. Su kuma irin su Laure da ba sa so, takan same su ne ta hanyar siyan su kuma ta tilasta musu. Ba sani ba sabo a harkarta. Duk wanda ya karya mata yarjejeniya yakan gane kuransa. Sannan babu wani tausayi ko kaɗan a lamuranta. Muddin za ta samu kuɗi, to yaro ko yarinya ko wahainiya ne su, babu ruwanta, za ta jefa su a miyagun harkokin da ke gabanta. Da zarar ta tatsi kuɗinta ta ci riba, to kowa ya gaban kansa. Akwai yaƙinin kaso mafi yawa na baƙaƙen fatan karuwan da ke Italiya ko Jamus, musamman 'yan arewacin Najeriya, to ita ta sanadiyar shiga su Turai, masu so da waɗanda ba sa so. Haka almajiran da ke Saudiya da Dubai da sauran ƙasashen Larabawa, da yawansu ita ce silar kasancewa su mabarata. Idan ka ga ɗan akuya na rawa a gaban kura, to akwai abin da ya taka. Hajiya Mala tana da gagarumin ɗaurin gindi a wajen 'yan siyasa da jami'an tsaro na ƙasar nan, ta yadda tana jin babu wani ɗa da zai kawo mata cikas a harkokinta. Shi yasa take taka rawar gaban hantsi abinta. Sadi da wasu yara su huɗu, uku mata ɗaya namiji mai suna Bala aka siyan mata. Ita kanta Laure idan Isa ya ce a ban masa ita ne, amma da tare za a sayar da su ga Hajiya Mala. Abu na gaba shine safarar su Sadi zuwa ƙasar Saudiya. Sauran matan kwa Turai. Zaune a wani ɗaki mai ƙarancin haske, Sadi ya sha kuka har ya gaji. Bayan rabuwa da mahaifiyarsu Marka, tabbas rabuwa da yayansa Laure ya ƙara ɗaga masa hankali. Sauran yaran 'yan matan da ke gefe fara kallo kafin daga bisani ya dubi Bala da ke gefensa. Ina mutanen nan za su kai mu? Bala ya kalle shi da mamaki. Kai baka san yadda za su kai mu ba, kuma baka ji suna faɗa ba? Wallahi ban sani ba, kuma ban ji ba. Ko kun sani? Yi mana. Maka za a kai mu mai bara, mu tara masu kuɗin da suka kashe a kanmu. Sun gaya babana kafin su kawo mu nan, ko ba ka son zuwa? Sadi ya shiru cikin damuwa. Ni na fi so a mayar da ni wajen mahaifiyata. Eh, kamar zai fashe da kuka. Kafin Bala ya magana suka jiyo muryar su Hajiya Mala da wani mutum suna tattaunawa. Sai suka yi shiru suna sauraron su. Ba na son su daɗe a ƙasar nan. Ka san zan yi tafiya, muryar Hajiya Mala ce wannan. Mutumin ya amsa mata, na sani Hajiya, kuma ba ki da damuwa akan wannan. Ki kwantar da hankalinki. Oke, na san baka da matsala. Suka wuce su Sadi suka yi zuciya kamar a tare. A can gidan Alhaji Namadi, Isa ya koma zama a gidan saboda Laure. Har mutanen gidan sun fuskanci haka. Wasu daga cikinsu sun san halin nasa zai nuna akan Laure, wasu kuma ban sani ba. Bayan yawan kallonta da yake yi, har zuwa yake idan tana aiki ya ɗauki kujera ya zauna ya ƙura mata idanu.
Sannan a hankali har ya fara yi mata magana cikin kulawa. Ba yi nisa ba Laure ta fahimci manufarsa a kanta, don haka ta ƙara tsorata da shi tana guje masa. Da ya fuskanci hakan sai ya fara yi mata dole. Nan ma Laure ta yi amfani da iyawarta ta guje shi. Wani dare Laure na kwance a ɗakin da aka bata. Isa ya shiga ba tare da ta sani ba, ya rufe mata baki, ya ɗauke ta cancak kai tsaye ɓangarensa ya nufa da ita, ya kai ta wani ɗaki da ke loko a cikin ɗakunansa ya kulle. A ƙauyen ɗan Dubga, iya Marka ta rasa sukuni a rayuwarta. Da dare ya yi sai ta mafarki da 'ya'yanta Laure da Sadi, mafarkin mummuna na tashin hankali. Haka take wuni da rana cikin damuwa da zulumi da kuma tunanin halin da 'ya'yanta ke ciki. A ƙarshe ta yanke shawarar tunkarar dagaci. Dagaci Bukar Mai Sango na zaune da wasu 'yan koransa guda biyu, Alu da ɗan Gurgu, suna hira. Marka ta iso gare su gami da yin gaisuwa. Mai ke tafa da ke? Alu ya tambaye ta. Ta ƙara saddar da kai, na zo neman alfarma ne gare ka yallaɓai. Dagaci ya dube ta, Allah ya sa ba bashi ko kayan abinci zaki nema ba. Ko kaɗan so nake a taimake ni a damun da 'ya'yana yallaɓai. Wallahi kullum sai na yi mummunan mafarki da su. Dagaci da Sa'alu suka kwashe da dariya har da buga ƙafa. Da alama kin haukace Marka, cewar dagaci. Ta girgiza kai, lafiya ta ƙalau, ka taimake ni ina son ganin 'ya'yana. Suka sake sheƙewa da dariya. Tuburan kenan, Alu ya faɗa yana dariya. Dagaci ya sha kunu, ba zan iya dawo miki da su ba, sai dai ki je can ki nemi hanyar da zaki komo da su. Marka ta yi ƙoƙarin yin magana, dagaci ya daka mata tsawa. Tashi ki ban wuri tun kafin ranki ya ɓaci. A ce miki ba zan iya ba, don haka ban zan ƙara jin komai, bace min da gani. Ba yadda za ta yi haka Marka ta miƙe a sanye, idanu cike da ƙwalla ta bar wurin kamar wadda ruwa yawa mugun duka. Dan Gurgu ya dubi dagaci cikin muryar gulma ya ce, yallaɓai akwai matsala fa. Dagaci ya dube shi, wacce iri kuma daga ina? Daga wajen wannan matar mana. Ina tsoron tunda ta fara yin wannan maganar, to idan aka ƙyale ta za ta iya kai maganar inda ba mu zato ba, kuma ta tona mana asiri. Suka yi shiru suna tunani jim kaɗan dagaci ya girgiza kai. Ƙwarai ko ka zo da hange, yanzu ya zami da ita? Suka ƙara yin shiru. Ɗan Gurgu ne da ya sake kore shirin. Lalle ya kamata a maganinta, ko da kwa ta hanyar kawar da ita daga wannan ƙauyen ko duniyar ma baki ɗaya ne. Dagaci ya dube shi, idan ka ce duniyar kana nufin a kashe ta fa kenan. Ƙwarai kuwa, da ta tona maka asiri, ai gara a yi hakan. Dan tonan asirin kamar kai ma ta kawar da kai ne, kuma kawar da maƙi kafin ya kawar da kai ai ibada. Ni ma na goyi da baya cewa Alu. Dagaci ya ce ka zo da shawara mai kyau, abin ba na wasa ba ne. Amma yanzu ya kake ganin za a yi? Ɗan Gurgu ya ce a fara bibiyar ta don a tabbatar ta daina wannan tunanin nata, kuma a tabbatar ba za ta kai magana ko ina ba. Idan ba ta ji ba sai a ɗauki mataki na gaba. Ta hanyar girgiza kai dagaci ya nuna amincewarsa sannan ya ce, wa zai wannan aikin? Ɗan Gurgu ya carab ya ce ka bar komai a hannuna yallaɓai. Dagaci ya ce na danƙa maka, amma kar a samu akasi. Ba za a samu ba, ɗan Gurgu ya amsa. A zuciyarsa kuma ya ce alhamdulillah na samu damar yin ramuwar gayya. Jiƙaƙƙiyar da ke tsakaninsa da na Amadu mijin Marka yake so ya ramuwar gayya a kai. Na Amadu shine sanadin gurguncewarsa a wani faɗa da suka yi. Na haka wannan wata dama ce da ɗan Gurgu ya daɗe yana nema, idan ta samu ya rama. To gashi ta samu ɗin. A baya ya sha ɗan da tarko da fako amma bai samu dama ba sai yanzu. Buda da Kaskali suna fitannu kuma tsagerin matasan ƙauyen Mai Wake da sauran ƙauyukan da ke kewayensa. Sun gagari kowa, abinda suka ga dama suke yi. Kai tsaye su ɗan Gurgu ya samu don ya ba su aikin gintse rayuwar Marka. Wa aiko ka da kwangilan nan? Buda ya tambayi ɗan Gurgu. Yin kaina ne, ni na aiko kaina, cewar ɗan Gurgu. Kaskali da Buba suka kalle shi cikin mamaki. Me gare ka da zaka ba mu don me maka aikin? Kaskali ya tambaye shi. Ɗan Gurgu yana rawar ƙafa ya amsa. Shekaru 2 na yin noma don in samu abin da zan bayar a min wannan aikin, kuma na samu. Zan ba ku buhun maiwa ɗaya da tiya alkama guda 4. Suka jinjina abin. Buda ya ce aikin naka yake. Wata tsohuwa nake so a kawar. Tsohuwa? Tsohuwa kawai? Eh, Marka ta ƙauyenmu nake so a kashe. Buda da Kaskali suka kalli juna. Ashe aikin ma ƙarami ne. Yaranmu ne ya kamata su yi aikin, amma tunda muna buƙatar abin da ka bayar, gobe zan cika aiki. Bace mana da gani. Wato je kaka kawo. Ɗan Gurgu ya ɗingisa ya bar wurin. Buda ya ce da Kaskali, ba mu kaɗai ba ne marasa imani, ko na ɗan iska ba shi da imani, sai dai idan bai samu dama ba.
Suka yi dariya. Da tsakar dare al'umma kowa na bacci, ciki har da Marka. Buda da Kaskali suka isa gidan Marka ɗauke da makeken buhun algarara, da yake ita kaɗai ce a gidan, kuma ga ta tsohuwa. Su kuwa ƙarti ne guda biyu, ba su sha wahala wajen sankame ta ba. Sun toshe mata baki, sannan suka ɗaure bakin, suka cusa ta cikin buhun, suka yi kama kama suka tafi da ita. Saboda tsantsan rashin imani, a can jejin da suka je suka jifa da buhun, ba su ƙyale shi ba, suka sa sandunan da suka taho da su suka dinga jibgar buhun nan har sai da suka daina jin motsi, sannan suka bar wurin. Duk lokacin da Isa ya ga dama yakan je wa Laure ya yi abin da ya so da ita, ya bar ta cikin tsananin kunci da bakin ciki. A ɗakin da ya ajiye ta akwai komai na kayan alatu, gado, talabijin, firji da komai. Sannan baya bari kayan abinci da na sha su yanke, sai dai baya bari ta bar ɗakin, don banda rufe ta har ɗaure ta yake yi, amma ba irin ɗaurin da zai cutar da ita ba. Wata ranar Juma'a da yamma Isa ya zo da abokinsa ɗan mama. Bayan sun ci abinci, Isa ya keɓe da Laure a cikin ɗakin da take tsawon mintuna, sannan ya fito. Ɗan mama ya kalle shi, gaskiya kai azzalumi ne. Isa ya harare shi, kai ma haka, ban kai ka ba, don kai naka ya wuce misali. Duk zalunci da babba da ƙarami ɗaya suke. Gaskiya wallahi wallahi sai na tona maka asiri, kuma ba a wajen kowa ba, a wajen mamanka da 'yan hizba. Kai ku Allah tsine maka albarka, Isa ya ce da ɗan mama. Ɗan mama ya ce ko me za ka ce sai dai ka faɗa. Isa ya san ɗan mama baya faɗan magana irin wannan bai cika ba. Ya ta lallashinsa amma ya fafura ya ƙi. Haka suka rabu baran-baran dutse a hannun riga. Ganin babu yadda zai yi, washe gari da daddare Isa ya fita da Laure ya kai ta gidan Hajiya Mala don sayar da ita. Hajiya Mala ta kalli Laure sosai tana murmushi. Gaskiya Isa kai mun komai, duk cikin yaran da aka kamun ba a kamun kyakkyawa irin wannan yarinya ba. Ta dubi yaranta, ku kai ta ɗaki. Cikin hanzari wata mace ta kama hannun Laure ta fita da ita. Ɗakin da aka kai Laure babban ɗaki ne mai ɗauke da kafet da kujeru. A cikin ɗakin akwai yara maza da mata da Hajiya Mala ta siya waɗanda take safararsu. Bayan shigar da Laure, matar ta ja ƙofa ta rufe. Laure ta samu gefe guda ta takure. Ya Laure? Kamar daga sama Laure ta ji muryar ƙananta Sadi yana ambata sunanta. Da sauri ta juya ta tabbata shi ne, ta rungume shi suka sa kuka. Suka yi mai isassu sannan suka sake duban juna. Ke ma an kawo ki nan? Ta amsa ta kai ce. Na ji an ce sayar da mu aka yi. Za a kai mu wasu ƙasashen a sayar a can, cewa Sadi. Wa ya gaya maka? Waɗancan yaran ne na ji suna labari, ya nuna su. Su suna so ma a kai su. Suka sake fashewa da kuka. Wata yarinyar da ke gefe ta ce, kwa yi kwa gama, domin ko kukan jini za ku yi ba za a ƙyale ku ba. Kallonta kawai suka yi. Sadi yana cikin yara 13 da aka kai ƙasar Saudiya don yin bara. Wani rashin sa'a da ya ƙara yi shine yaran Hajiya Mala sun fuskanci yanayin samun abin sadaka a Maka ya yi ƙaranci, in har ba wata tawaya yaro gare shi ba. Ma'ana idan yaro ko yarinya ba gurgu ba ko marasa hannu, to ba a cika ba su sadaka ba. Hakan ya sa suka ware su Sadi su takwas ƙiri-ƙiri, suka sa aka yanke wasu daga cikinsu hannu ɗaiɗai, wasu kuma ƙafafu, har da yara biyu da suka cire wa ido ɗaiɗai. Suka jinya su na 'yan kwanaki, kana suka zuba su akan hanyoyi na biranen Maka domin su samu musu da kuɗaɗen da suka kawo su nema. Tabbas yaran sun ga rashin imani. Haka siddan saboda neman abin duniya an nakasa musu rayuwa. A nata ɓangaren Laure ita ma ba sauƙi. Ƙasar Italiya aka kai su ta hanyar Libya zuwa cikin ruwa har suka haure zuwa Italiya, wato ta ƙasa kenan. Dukkan su tun a cikin Libya suka fahimci inda aka nufa da su, wato karuwanci za a kai su. Wani gida ne da turawan Italiya ke zuwa su sheƙe ayasu, na aka kai su. Ba Italiya ya sha giyar zai tatile afka yarinya ƙarama. Bayan mummunan wannan aikin da ke faruwa da su Laure, abin da ya fi muni shine rashin 'yancin yin ibada, domin waɗanda suka tara a wurin duk musulman an hana su yin sallah, balle sauran ibadun addini. Wasu daga cikin yaran sun haɗe zuciya sun mutu. Ita ma Laure ta so hakan ya faru da ita, amma bata samu ba. Haka rayuwar su Laure ta zama injin buga kuɗi. Kullum akan samu turawa mashaya su sadu da su su biya su kuɗin, kuma sai a baiwa yaran Hajiya Mala. Suna samun abinci da abin sha da makwanci mai kyau da walwalar rayuwa idan sun so. A tsammanin su Buda da Kaskali tuni Marka ta muta inda suka jefar da ita. Sai dai ba su suke da rayuwar ba, domin Marka ai bata mutu ba, amma ta samu taɓo hankali Saboda bugu da ta sha aka. Haka ta tashi a matsayin mahaukaciya. Ta shiga gararan ba tana neman 'ya'yanta. Takan samu abin da za ta ci a bola ko a sadaka. Sannan takan kwana a duk inda ta samu kanta, ko mai ruwa ko sanyi ko zafi. Bata san wace ce ita ba, balle inda ta nufa. Kawai dai ta san tana neman 'ya'yanta. Lalle tsakanin 'ya'ya da mahaifiyarsu sai Allah. Wata rana a irin wannan gararan ba, Allah ya watsa Marka garin Gumel da ke jihar Jigawa. Ta kwana a ƙofa wani katafaren gida na Alhaji Ahmad. Har gari ya waye rana ta fito tana kwance tana bacci a ƙofar gidan. Misalin ƙarfe 11 mai gidan da 'yan koransa suka fito a motoci don su yi masa rakiya a filin jirgi a hanyarsa ta zuwa Faransa. Har sun wuce sun hau babban titi, Alhaji Ahmad ya tsayar da direbansa. Mu koma ƙofar gida. Direba ya duba agogo, Alhaji lokaci ya ƙure fa, za ka iya rasa jirgin wannan lokaci. Karka da mu koma. Direba ya juya mota suka ɗauki hanyar komawa. Har yanzu Marka tana kwance tana bacci. Motocin suka yi fakin a dab da inda take kamar yadda Alhaji Ahmad ya ba da umarni. Shi da kansa ya buɗe ƙofar mota ya fita ya je gabanta ya bi ta da kallo sosai. Cikin gaggawa kawai sai ya durƙusa a gabanta, yaransa suka matso. Alhaji lafiya? Ya dube su, matata ce. A firgice suka dube ta sannan suka sake kallonsa. Ɗaya ya ce, Alhaji, wannan mahaukaciya ce matarka? A fusace Alhaji Ahmed ya kalle shi, uwarka ce mahaukaciya. Ku yi sauri a sa ta a mota mu tafi asibiti. Na soke tafiyar da zan yi. Take al'amura suka sauya, maimakon tafiya filin jirgin sama suka ɗauke ta sai asibitin da Alhaji Ahmed yake mu'amala da su. Ba jira aka karɓe su aka ba su ɗaki na musamman. Da irin abubuwan da ke faruwa Marka barcinta take yi. Ko da ta tashi a lokacin an kai ta asibiti, an kwanta a gado. Da ta ji ta bisa katifa sai ta ƙara yin likimo. Likitoci suka shiga aiki a kanta. Tension da depression ne da duka da suka skali suka yi mata, amma abin ya zo da sauƙi. Likitoci suka shawo kan al'amarin. Sai bayan kwanaki 3 Marka ta dawo hayyacinta. A ranar ta haɗu da mijinta ta sake rikicewa. Da farko kin yadda ta yi da shi saboda fushi, sai da kyar ya shawo kanta da uzurrurruka irin nasa. Abinka da mace ta yadda da shi, ina ‘'ya'yana? Tambayar farko da ya fara mata kenan. Ta ba shi labarin abin da ya faru da ita da dagaci da ‘ya'yansu. Alhaji Ahmad ya harzuka, a ranar ya sa yaransa suka bazama zuwa ƙauyensu don samo labarin inda ‘ya'yansa suke. A ranar kuwa suka kawo masa sakamako. Bayan an kai su birni aikatau, an sayar da su ga wata mace mai safarar yara. Sannan an kai Sadi ƙasar Saudiya, yana can yana bara kuma ɗan aikinsa ya shiru. Alhaji ya daka masa tsawa, kuma me? An cire masa hannu ɗaya don ya bara. Alhaji ya zube a ƙasa ya fashe da kuka kamar yaro. Haka ita ma Markan kuka take yi. Laura fa tana ina ita? Laura tana Italiya a gidan mata masu zaman kansu. Masu zaman kansu? Kana nufin Laura ta zama karuwa? Ba zama ta ba, mayar da ita akai da ƙarfin tsiya don ta nema musu kuɗi. Wannan shine aikin da hajjar da ta saye su take yi. Ta sayi yara ta mayar da su karuwai da almajirai a ciki da wajen ƙasar nan don su samun mata kuɗi, cewa yaron Alhaji. Zumbur Alhaji ya miƙe. Ku zo mu je, ba zan dawo ba sai da ‘'ya'yana. Yana kuka ya fita, yaransa suka rufa masa baya. Da abin da Alhaji Ahmadu zai yi, shi da yaransa sun yi. Amma sun sha baƙar wahala, sai bayan kwanaki 44 suka samo su, aka dawo da su gida. Tun daga lokacin da Alhaji Ahmad ya haɗu da 'ya'yansa, bai iya magana da yawa ba sai kuka. Bai tashi ganin tashin hankali ba sai lokacin da aka kasu gaban mahaifiyarsu Marka. Ta sa wani irin kuka mai tsuma zuciya, sannan ta faɗi. Ciwon zuciyarta ya tashi. An kai ta asibiti ko awa 2 ba ta ba, ta ce gagarin kunan ta mutu. Abubuwa 10 da 20 na takaici suka haɗar wa Alhaji Ahmad. Ya rasa inda zai sa kansa. Ya zama kamar zautacce, sai da ƙyar ya samu kansa. A lokacin ya sa abubuwa guda biyu a gabansa. Na farko zaƙulo su dagaci da su ɗan gurgu da Hajiya Mala da sauran masu harkokin safarar yara. Ya sa aka hukunta su ta hanyar doka da oda. Sannan ya shiga lallashi da man haƙuri ga 'ya'yansa. Tashin farko Sadi ya yafe masa. Baba ai ba kai kai mana haka ba, na yafe maka. Amma ita Laura ta cije. Amma shi ne sila. Ba dan ya gudu ya ban mu ba, ai ba za mu zama haka ba. Ni dai ban yafe ba, Allah ya isa.
Sadi ya saurin rufe mata baki da hannu. Akwai tasirin zama da Turawa tare da ita. Karki haka Laure, mahaifinmu ne fa, kuma ya nemi afuwarki. Dan yana mahaifinmu ai ba a ce watsar da mu ba. Da ya san ba zai iya riƙe mu ba, ai da sai ya ƙi haifanmu. Ta miƙe, ni a mayar da ni Italiya, na fi son zama a can. Ta bar wurin da gudu tana kuka. Alhaji Ahmad ya fashe da kuka shi ma. To ma sauraron mu, nan za mu sa aya cikin wannan fili inda muke karanto muku littafin nan 'ya'yanmu, wallafar Kabiru Yusuf Fage, wato Anka. Ni kuma Muhammad Umar Kai Gama da na karanto nake muku sallama. Ku huta lafiya, sai a shiri na gaba idan Allah ya kai mu.
Salamu alaikum. Sunana Injiniya Sunusi, shugaban kamfanin Precious Stone Global Technical Consultancy. Kamfanin da ya kware wajen samun muku da ingantattun kayayyaki, abin da ya shafi pure water, abin da ya shafi bottle water, abin da ya shafi reverse osmosis RO system, and treatment plant, and softener, and printing machine, and blowing, da sauran dukkan spare part abin da ya shafi pure water sachet machine ko bottle water. Ga duk mai buƙata wanda yake a wajen Najeriya zai iya neman mu ta kan lambar mu, zai iya sa code ɗin 234. Ga wanda yake cikin gida Najeriya kuma zai iya tuntuɓar mu ta 080. Ga duk mai buƙatar kayayyaki da sauran duk abin da ake buƙata abin da ya shafi ayyuka, ko a ina ne, ko a cikin gida Najeriya ko a wajen Najeriya, ko services ko wasu gyararraki na wasu kayayyaki ko sababbin ayyuka, dukkan abin da mutum yake da buƙata abin da ya shafi wannan ɓangaren. Wajenmu yana nan a Sharaɗa Phase 1 kusa da Halidubu Media. Ga duk mai buƙata muna jiran ku a kodayaushe, muna maraba da kowa da kowa.